Waɗannan abubuwa da kaga ake yi a yanzu, ake ganin kamar wayewa ne. Mutum ya je wajen biki ya rungume matarsa. Mutum ya je wajen biki ya sa wani abu a bakinsa, ya sa a bakin matarsa, ana tafa mishi. Duk wannan ƙauyancin a jahiliya aka yi, da musulunci ne ya zo aka wayar da kan mutane suka daina. Yanzu kai kuma kake so ka koya ka koma cikin wancan ƙauyancin. A fito bainar jama'a mace ta yi rawa, namiji ya fito ya yi rawa, a yi wannan batsalan ƙauyanci ne da aka yi shi tun a jahiliya, da mutane suka waye sai aka daina. Kai kuma yanzu kake ganin wayewa ne, a ƙauyanci ne. Ƙauyanci. Mun karanta da ku a nan lokacin da Ja'far ya tsaya a gaban Najashi, ya ce kunna qauman ahla jahiliya na'budul asnam wa na'kulul maitata, sai ce wa na'atil fawahisha. Duk wani rashin arziki da kasadi, in dai batsala ne, fasikanci ne, su hadda matan ubansu ma sun yi. Kaga ai sun fi ku wayewa. Eh, su ba wai ana magana da wata 'yar kwalik ba ne, a'a, da wata 'yar makaranta ba ne, har da matan ubansu sun yi. Duk wannan abin musulunci ya zo ya taka mishi birki, ya fitar da illolinsa, kuma al'umma ba da su taɓa rayuwa su bambanta da dabbobi ba har sai sun ƙaurace ma haka. Da aka waye sai aka daina. To yanzu kuma suna ganin wayewa ne a koma, a'a, ƙauyanci ne. Sannan target ɗin ku ne mata. Mata a harkar wannan batsalan ku abin tausayi ne. In kika biye wa maza, da su miki illa. In kika biye wa maza, da su ma 'ya'yanki illa. In kika biye wa maza, da su yi ma rayuwarki illa. Karki yadda da fasiki, karki yadda da mutumin banza, karki yadda da fasiki. Babu wadda ke son ki in so ne tsakani da Allah da zai neme ki da fasikanci ko ya nemi ya ga tsiraicinki, wallahi ƙarya ne. Wannan abun da yake miki na ki tura mishi hotunan tsiraicinki, na rantse da Allah in ya kama kanwarsa tana wannan abun, a ranar za ta gaya musu. To ita yana son ta kenan. Ita da yake son ta zai ba ta kashi ne, saboda ya san abin da take yi zai zama musu abin kunya da su da babansu da mamansu, zai zama musu abin kunya a family. Don me yasa ke in yana son ki zai sa ki yi abin da yake sa kike yin nan? Zai sa ki a wata rayuwa ne, wallahi mahaifiyarki ko a gidan biki ba za ta iya yin magana ba. Ba soyayya ba ce, ba soyayya ba ce. Duk wanda zai neme ki da fasikanci ba masoyi ba ne, ba masoyi ba ne. Duk wanda zai neme ki da fajirci, wallahi ba masoyi ba ne. Saboda haka sai ya gama bata miki lokaci, sai ya gama ganin tsiraicinki, sai ya gama tozarta miki rayuwarki, sai ya zo ya ce miki ai babansa ya ce ba zai yi aure ba, a familinsu zai yi aure. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke musu. Sai ya gama bata mata lokaci sai ya ce babansa ya ce ba zai yi aure ba. Sannan muna da rauni a wajen tarbiyya, musamman 'ya'ya mata. Wato tarbiyyar da ake ba wa mace, ana ba ta tarbiyya ne, dokto, na ganin kimar mai kima. Ka nuna ma 'yarka duk wadda bai da mutunci ta shiga mutuncinsa kawai. Saboda tarbiyyar da ake basun, sai kaga yarinya tana da kunya, ya jima makwabcinku ne yana bijirar mata da fasikanci, amma tunda tana ganin shi da shekaru ko kuma abokin wanta ne tana kawaici. A'a, duk inda ya fito miki shi mutumin banza ne, ki tsayar mishi abun kawai, zai fita harkanki. Ba a kara wa mutumin banza. In ya ɗana miki wannan tarkon baki faɗa ba, gobe zai nemi wata hanya. In bai samu dama ba, jibi zai samu. To ki raba gari da shi kawai.
Jahiliya ce. In kuma ba ku ji ba, in kuma ba ku ji ba, da ku ji hoho.